الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Lahadi 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 25 ga watan huɗu na miladiya 2021, cikin wannan littafi na salatin manzala, na tasalimi, na yabo, na gaya mana ɗabi'un manzala, shine littafin diwani na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami. Har yanzu muna cikin wannan diwani na farko, Taysirul Wusuli ila Hadratir Rasuli, ma'ana sawwaƙe saduwa zuwa halaran manzo Allah, inda za a jawo hankalinka, a jawo hankalina, a koya ma ƙaunar annabi, a gaya ma abin da za ka yi wa kanka hisabi da kanka, shin yaya kake a annabi, yaya kake? To yan uwa, kamar yadda muke cikin wannan kafiya ta ha'un hawal mutsafal mukutari halaka murmari, wannan kasida da ake kiranta kasidatu fa'idul aqli, kasida ce ta wanda hankalinsa ya ɗimoce a lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankalin ma babu shi a cikin lamarin annabi, ma'ana an ƙare kenan. Dan maganganun daga ji ka san wanda ya riga ya ƙare ne a cikin abin da yake so. To bari mu ɗaira wasu baitoci kamar yadda yake gudana. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila ma takhassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila ma takhassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
مرادي كون المصطفى أين عينه وإلا فموتي فيه شوقا لأنصري.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
ولولا التذاذ في الجنان بنوره لما أننا والكل كله مبصر.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وليت رسول الله كان مسيرا لبرهام نار خالدا كل مسعر.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وليتي كالسبدين إذلين فوقه وليتي كالصديق ليتي كجعفر.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وليتي أكون اليوم تربة ناله وليتي أرى كل الأمين المبشر.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وليتي يوم كنت شربات مائه وحامل كاس للبشير المنور.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
الليل نفسي بالوصال فعله يجود بوصل للرقيق المحرر.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
صلاة على ياسين طه محمد مع الآل والأصحاب غير مبتري.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
To me kallon mu yanzu kai tsaye da kake musamman a shafin fasahar sadarwa ta Facebook, shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko sauran dandalai inda ake nashara wannan lamari gabacin duniya da yammacin duniya, ciki da waje. Allah ya saka kowa da alheri. Maulana Shehul Islam yana gaya maka tun ajiya, muradiyar kaunil Mustafa aina ainihi, ni babban buri na in kasance bina da manzan Allah ya gadan min da an ganna a tuna manzan Allah. Domin biyayya ga abu tana sawa mai koyi ya koma wanda yake koyi. Soyayya tana sawa Mai soyayya ya koma suffa da halayya ta wanda yake so, to haka nake so. Wa illa in kuma ma ban samu hakan ba, to in mace cikin manzan Allah, in zama bana ganin kaina kwata-kwata domin bege ga asali na shauƙan li'un siri kenan. To zai gaya maka wani ma'auni na hisabi. Allah yana manzala yana cewa hasibu hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. A ƙaunar manzan Allah fa a fili yake da an gaya ma in ka kai wannan matsayin kai ka sani, in baka kai ba ka sani. Sai ya ce walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Walau laltizazun, da ba dan a ce jin daɗi fil jinani in an shiga aljanna ba, bi nurihi, da a ce a kaddare annabi ba zai shiga aljanna ba, a kaddare a ce ga annaba inda yake ga aljanna can, a ce bari mu gani mu auna hankalinka, sai kai kanka hisabi. A ce manzo Allah yana wani guri, aljanna tana wani guri, a ce ma kai alga wata malam ga aljanna dai amma ga annabi a can, yi inda ka zaɓa. To in kai gurin aljannar baka da hankali. Annabi ya fi komai, ya fi kowa in ba Allah ba. Ita kanta aljannar tana yin ƙawata ne da hasken manzan Allah da kanshinsa. Mun gaya ma a baya. A yanzu da yawa wani aka yi masa irin wannan zaɓi mu ga hankalinka, faɗuwa mutum zai yi. Yawwa, mutum zai faɗi ce aljannar, to annabi ya fita. Kuma in ka same shi aljanna sai ta biyo ku. Wallahi aljanna sai ta biyo ku inda kuke. Shine walau laltizazun, da ba dan a ce jin daɗi fil jinani a cikin aljanna bi nuri da hasken manzan Allah za a yi ba. To ai lama hanna na hawal kulli kullu mubassari, lama da ai kullu mubassari, duk wani mai ido da kulli mai basira, ma hanna da bai yi buri ba ma na hawal kulli katarnin inda aljannar kulli din take, inda ba dan a cikin aljanna akwai manzan Allah ba. To amma shine kuma farkon shiga aljanna, shine farkon wanda za a buɗe aljanna, manzan Allah kenan. Awwal man yadkhulul jannata, shine farkon wanda zai shiga aljanna. Kaga kenan cikin aljanna din wato da manzan Allah. Amma yana cewa ana wa kafil yatimi ka hataini, da ni da wanda zai wato kula da haƙƙin marayu kamar wato ya gama ɗan yatsunsa sababa da manuniya, sababa da ɗan yatsan tsakiya, manzo Allah kenan. Haka a wajen ɓangaren salati ya ce wanda ya mun salati 1000 za a marka tafi ka tafi ala babal janna, wanda ya mun salati 1000 za mu shiga aljanna. Kaga kenan annabi yana cikin aljanna. Amma ka sani da ba dan annabi ba to shauƙin aljanna ma ba za a yi ta ba, dan annabi ya fita sallallahu alaihi wasallam. وليت رسول الله كان مسيرا لبرهام نارا خالدا كل مسعري. Wannan tamanni ne na masoyi ga masoyinsa. Ana yin irin wannan tamanni. Annabi Musa alaihi salam da ya ga darajojin al'umman manzon Allah, cewa ina ma a cikin al'umman manzon Allah yake. Annabi Musa ba wai raina halitta yi ba, a'a, ya ga wani abu ne fiyayye fiye da nasa. Al'umman manzon Allah ta fi tasa, domin Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To irin wannan tamannin ana yi. Yana cewa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi dhaka maqaluhu. Annabi Musa yayi buri ina ma shi ɗaya ne daga cikin al'umman manzon Allah. To a nan Shaykhul Islam sai ya ce to shi burinsa walaita rasulullah, ina ma dai a ce manzon Allah kana musairan li barhama, a ce shi mai hura wuta ne ga barhama. Ma'ana Shaykhul Islam yana nufin ina ma shi murhun gidan manzon Allah ne. Nan ba an shigo cikin fa'idul aqli din.
Na'am.
Kasidatu fa'idul aql, kasida ce ta wanda hankalinsa baya jikinsa ya tafi gurin manzon Allah kur. Yace ina ma a ce manzon Allah mai hura wuta ne li barhama akan barhama, naran yake kunna wuta, khalidan dawwaman wuta, kullum mas'ari dukkanin mahura, a ce ni murhun gidan annabi ne. Wannan baitin akwai zahirinsa akwai baɗininsa.
Na'am.
Zahirinsa tamanni ya zama murhu. Murhu dai abin da muka sani mu na gargajiya dutse ake sawa guda uku, sai a ɗora tukunya kai a dinga hura wuta.
Na'am.
To ya ce ina ma shine wannan murhun. To amma hakikanin cikin baitin wato murhun mutum din ya zama murhun hura wutar ƙauna. To an hura masa wutar ƙauna.
Na'am.
Faqad alima al-aqwamu anni khadimuhu.
Na'am.
Domin waliyai sun san ni khadimin annabi ne, in ji Shehul Islami. Kaga a nan A wato ma'ana wato ya zama murhun gidan annabi, ma'ana ya rura wutar ƙaunar annabi, ya koya mutane manzan Allah, soyayyar annabi ya fito musu. Yanzu ɗan Najeriya, idan a Najeriya kake, duk lokacin da ranar 11 ga watan Rabiul Awwal ta yi, federal government tana ba da hutun haihuwar manzan Allah. To shehu ne sila, shi ne sila ya sa a yi haka. Idan aka yi wannan hutun, bankuna a rufe, duk ma'aikatan gwamnati a rufe, kaga kenan ƙasar tana yin maulidi. To ya koya mutane dama shi maulidi na tattaunawa akan lamarin manzo Allah ana yi kafin bayyana shehu, amma wasu ba sira suke karantawa ba, kamar yadda ya tsara mana a ci gaba da yabo irin su Alburda, irin su Hamziya, irin su Ɗaibatul Garra, irin su Ishiriniya, irin su wato diwanin kansa. To sai zo ya nazzama mana wannan. Shi wannan aiki da yake kamar da muke faɗa, koya ma manzo Allah yake da yawa. Mun ga abubuwa da yawa a cikin waɗannan littafan, sai mun yi zurfi cikin hadisai sai mu ci karo kuma dama ashe zuƙo ma abin ya yi wutar da kai, ya zuƙo ma lamarin ne, ya tattaro maka makarimu akhlaqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ma. To Allah ya saka masa da rayi. To kaga kenan wato wannan murhu ga na zahiri kuma ga na haƙiƙa na baɗini. Saboda haka ya ruru a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zai sake wani burin, walaitiya kasbitaini idalaini fawqahu walaitiya kasiddiqi laiti ka jafari. Shawar salam ya ce walaitiya kasbitaini, kai ina ma ni ne jikokin nan na manzon Allah, wato 'ya'yan Sayyida Fadima da Sayyidina Ali kenan, Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein. An haifi Sayyidina Hassan ya baiwa Sayyidina Hussein wata 6, wasu malamai sun ce wata 9 ya bashi. To waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce duk wasu ƴaƴan ƴa mace idan ta haifa na gidan da aka aure ta ne, amma banda ƴaƴan Fadima, ƴaƴan Fadima ƴaƴana ne. To waɗannan jikoki na Sayyidina Rasulullahi ya inganta idan manzan Allah yana sallah suna zuwa su hau wuyansa, ba zai ɗago ba ko ban sa jami'a ke sai sun sauka, saboda ya nemi musu wasa, ma'ana irin na jika da kaka, ya ɗaga su ya nemi musu kirari shabihan binabi, haka yake gaya musu, yake ɗaga Sayyidina Hassan yake masa wasa, ya ɗaga Sayyidina Husaini ya masa wasa, ya nemi musu wato ɗauka wuya. Hausa suna kiran wani abin ɗauka wuya ko dokin wuya, ma'ana ya ɗora su a wuya. Abin da yake faɗa sallallahu alaihi wasallama wani lokaci idan ya ɗaga su sai yake cewa ni'imal jamalu jamalu kuma wa ni'imal idlani antuma, kai amma kun dace da abin hawa, wai raƙumi kenan, wato saboda yara ne. Yana ni'imal jamalu jamalu kuma, kai amma waɗannan yara kun dace da raƙumin da yake muku, da yake ɗaukan ku, kai wa ni'imal idlani antuma, kai ni ma kuma kai madalla da wannan rigiza da ake, wato rigiza kamar teki kenan, shine idlan, wato idlu kamar ɓangaren teki in asawa abin hawa kamar mangala, nan ɓangare da wannan ɓangare, an gane ai. To shine idilu. So ya ce madalla da wanda kuka hau, madalla da kuma wanda suka su din suka hau. Sayyidina Hassan da Husaini kenan, jikokin Sayyidina Rasulullahi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shugabannin cikin aljanna ne su, shugabannin samarin aljanna ne. Shine wale ce kasu ɗaya ne. Idan annabi ya sujada baya dagowa sai sun sauka. In sahabbai suka kawo magana sai a ƙyale su. Wato da a ce annabi zai yi sujada, a kaddarar sujada ba za ta ɗauki sakan 30 ba, sai suka hau kansa, to ba zai ɗago ba ko da minti nawa za su. Daga nan abin ya zama shari'a, saboda shi abin da annabi ya shine shari'a. Sallar ta waye tasa ce, shi ya karɓo, shi ya san yadda ake yin ta, shi je zai gana da Allah. Shi sa idan annabi ya kirawo sahabi, sahabi yana sallah, yanke ta sahabi zai yi, ma'ana ya amsa ya zo ya tafi. Ma'ana ba ana nufin ya ɓata ta ba, a ko sujada yake annabi ya kirawo sai sahabi ce labbaika ya rasulullahi, shikenan yanzu a cikin sallah yake, ai duk cikin aiki ne. Sai zo ce labbaika ya rasulullahi, ce je ga guri kaza ka siyo min kaza da kaza. Idan wannan sahabin ya tafi har ya je ya dawo a sallah yake, da ya zo in zaman tayya yake zama zai kawai ce assalamu alaikum, sallar ta yi. Duk maganganun da ya na sayo da kaza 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 duk a cikin sallah take, Allah ya karɓa, saboda wanda aka ba sallah shi ya aikan. Ya yi wallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya kuma su imani ku amsa kiran Allah da manzan Allah idan annabi ya kirawo ku, idza da'akum, idza da'akum rasul kenan.
Ba ce iza da awakum ba, nan ma karatu ne mai zaman kansa. Saboda haka ashe sallar da suka hau kan wuyan annabi ba su dago ba, a cikin sallah suke. A wannan baiti Shawul Islamu da ya faɗi Hassan da Husaini sai ya ce idilai da fauko, wanda suka daidaita a samansa. Walaitiya ka Siddiqi laiti ka Jafari, ya ce ina ma ni ne Abubakar Siddiq, sahabun annabin nan. Sani isnani izo ma fil ghari iz yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, wanda Allah ya ambaci sobantakarsa a cikin Alqur'ani, sahabin manzon Allah ne wanda yayi hidima, yayi hidima, yayi hidima, yayi ƙauna ga sayyidina Rasulullahi. Ya ishe ka dai a daren hijira a garu Sur, kafin su shiga shi ya shiga tattoshe kowane kafa na inda kogo yake. A ƙarshen kogon da ba toshe ba akwai maciji a ciki, wanda sai da ya sari sai na Bakar, manzo Allah ya zuke dafa kuma ya magana da macijin. Domin shi manzo Allah ba ma iya rayayyu ba, sandararrun abubuwa ma sun san darajar annabi, sun san kimarsa, kuma suna magana da manzon Allah. In yana addu'a bango a jina amin, in ya ɗebi tsakuwa ta tasbihi, kututturen dabino kan hadisin nan ya kai matsayin mutawatiri magana kututturen dabino. Kai nan gaba zai gaya ma jama'atu hadal kauni ta dari Muhammadan kadal ujum wal adamu min ba'd urbi. Yana cewa dukkanin halitta ta san daraja ta da kima ta, banda gagararrun kala biyu, gagararrun mutum da gagararrun aljan. Su ne za a faɗi daraja annabi wai mutum ya dam. Shi ba annabi an gaya ma kar da ka ce da shi Allah, kar ka ce da shi ɗan Allah, amma komai gaya masa. Domin lamarin annabi ya wuce hankali, sai dai imani. Sai dai imani. Jalalu Rasulullah ya rafi kirya. To Siddiqu kenan, sayyidina Abubakar Siddiqu, sirikin annabi, ya ba manzon Allah yarsa, kuma halin yanzu suna tare da annabi a kwance a guri guda. Sayyidina Abubakar kenan. Laiti ka Ja'fari, yana ina ma a ce ni ne Ja'far dan Abi Talib. Shi Ja'far dan Abi Talib yaya ne ga Sayyidina Aliyu, ya baiwa Sayyidina Aliyu shekara 10 shi Ja'faru. To wannan Ja'faru dan Abi Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa dubansa ya ce ashbahata khalqi wa khuluqi, kai kama da halittarka, ta yi kama da halittata, halinka ya yi kama da halina. Wallahi sayyidina Ja'far ya dinga zagaye annabi, yana celebration, yana murna, yana kwabo. Ana ya haka ya ce annabi ya ce yayi kama, na yi kama da shi, ba zan yi murna ba. Ana rawa in ta kama. Uwasul shiran bi madihika sayyidi wa arqusu law anni fatan yusulur raqasa. Yana ina kyautata yabo a cikin baitoci a cikin yabon ka ya Rasulullahi. In kan yi rangaji, ina ma ni saurayi ne ma a lokacin in yi rawar. Hankali a to dutsen Uhud ma sai da ya rawar. Da annabi ya hau kansa da shi da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da sayyidina, sai dutsen Uhud girgiza ya kama. Manzo Allah yana cewa da Uhud, usbir ya Uhud, kai Uhud nutsu mana. To dutsen Uhud daɗi yake ji. Yace annabin Allah ne a kanka da siddiqi da shahidai. To dutsen Uhud ya yi rawa radiyallahu anhu. Wato in ka ji ba a harrakawa ba a samu abin harrakawa ba ne. Yawa in ka ji ba a harrakawa ba a samu abin da za a harraka ba ne. Eh, har kuka ana yi in daɗi ya daɗi. An gane yayi. Yawa kaga shi Ja'far dan Abi Talib shi yayi rawa, ma'ana ya zaga manzon Allah, ya zagaye shi. Kuma wannan hadisi ne wanda Tabarani ya rawaice shi, Imam Tirmidhi ya rawaice wannan hadisi, Imam Al-Hakim ma ya samu wannan hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ana kiran Ja'far dan Abi Talib at-Tayyar, ana masa kirari da at-Tayyar. Wanda yasa aka ce at-Tayyar, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wannan yaki, kai sahabbai Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka sahabban manzon Allah. Shi yasa duk mutumin da zai maka 419 akan ya taba sahabban annabi ya ce wannan abun addini ne, bashi wannan manufar ba tafiyar addini ba ce. Lokacin da za a yi yaƙin Mu'ta, shi yaƙin Mu'ta Imam Bukhari ya kira ta gazawa, amma sariya ce asalan, amma saboda ƙarfin da ta yi, yawan sahabban manzo Allah sun kai wajen su 30,000 suka tafi. To saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani abu na mu'jiza. Shi ba manzon Allah mu'jizarsa da girmansa, duk motsin da zaka yi in dai zaka karanta Alqur'ani ko zaka karanta hadisi, wallahi sai ka gama da ita. Kana buɗe baki za ka ga mu'jizar manzon Allah. Sayyidina Rasulullahi ya tura kwamandojin yaƙin guda uku, ya tura, ya nuna wata iriyar gaiba, ya yi magana da gaibu.
To gaibin dama ai ta Allah ce, kuma ya ba manzo Allah. Alimul ghaib fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah masanin gaibu ne, baya sanar da gaibu ga kowa sai wanda yake ya zaba. Waye Muhammadul Murtada? Rasulullah. Yace Zaidu kai ne komanda, ka tafi. In yayi shahada Ja'far dan Abi Talib ya karɓa. In Ja'far yayi shahada Abdullahi dan Rawaha ya karɓa. Haka akai. Akwai wani masanin attaura a cikin gurin ya gamu da su ya ce to tunda annabi ya ambace ku ba za ku dawo ba. Tunda kuka ja mu ku je ku ba da wasiya. Haka suka je suka ba da wasiya. Aka je yaƙin Zaidu dan Harisa wancan da ya falan ma qada Zaidun min hawa taran zawwajanaka ha likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadu minhunna watara. Shi wannan Zaidun sai ya shahada. Ja'far dan Abi Talib ya karɓa. Ana bugawa, ana bugawa, ana bugawa da ya ga yaƙi, saboda su waɗannan kafiran da aka je musu suna da yawa, sun kai wajen su 10,000, sun kai wajen su 100,000. Sabon manzo Allah 30,000, amma su sun kai wajen su 100,000. Kaga sun ninka su har sau uku da wani abu. Wata ruwayan mata ce sun kai wajen su 200,000. To saboda haka gumu ya gumu, sayyidina Ja'far wanda Shehu Ibrahim yake mana magana anan, muna baitin Shehu. Mun gaya ma da sira ce, hadisai ne, ayoyin Alkur'ani ne. Ja'far dan Abi Talib da ya ga gumu ya gumu sai ya sauka daga dokinsa da ake kiran dokin Shafra, sunan wannan dokin kenan. Saboda haka ya sauka sai ya soke dokin, sai ya soke wannan doki Shafara ko Shakara, ya soke dokin, ya ce saboda kada ya yi shahada, tunda ya tabbatar shahada zai. A nan jama'a ba lokaci, ga lokaci na kallon mu, wallahi sahabbai daban suke. Ko a yanzu mutum zai tafi a ce to an tura ka amma ba za ka dawo ba. Ya wallahi ciki na ciwo yake yi. Eh, ya kuluna inna biyutana aura wa ma hiya bi aurati in yuriduna illa firara walau dukilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Amma sun san tafiyar za su, amma ba su dawo ba, su ce sun warware ba, sun yi ban kwana ba. Sayyidina Jabir ya soke dokin nasa wanda ake kiransa Shakara. Saboda haka ya ce kada ma ya shahada kafirai su tafi da dokin, dan kada ma in ya bar duniya kafirai su. Aka zo aka sare hannunsa na dama, tutar manzan Allah tana hannunsa. Da aka sare hannunsa na dama sai ya cafe ta da hannun hagu. Kai in kai ne ko in ni ne, yau kanka hisabi. Wani marin kirki zai ji fita guje, amma a sare hannunsa sai ya cafe tutar da hannu na hagu. Aka sake sare ɗaya hannun hagu ya rungume ta, ita tutar annabi ba ta je ƙasa ba, sai dai mu tafi ƙasa gaba ɗaya. A nan yin shahada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Madina yake ba da labarin yaya aka yi. Duk da wasu sun ce wannan hadisin yana da rauni, Jibril ne zai ga manzo Allah kaji yanda aka yi, kaji yanda aka yi. Domin bayan yayi wannan shahada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hannayen da aka sare masa Allah ya canja masa fuka-fukai a cikin aljanna da mala'iku za su dinga tashi. Shi za ki kiransa Ja'faru Tayyar. Ja'faru Tayyar. Shehu Ibrahim ya ambace su wa Hamzatu wal Abbasu azkuru Ja'faran wa shabaha abu annas fakharu musannad. Na faɗa Sayyidina Hamza, na faɗa Abbasu, na faɗi Ja'faru. Ja'faru nan yayi kama da manzo Allah, wannan alfahari ne abin dangantuwa. Ya zama at-Tayyar Ja'faru kenan dan Abi Talib. Saboda haka ya zama wato yayi wannan shahada. Daga nan sai Abdullahi dan Rawaha ya karɓa, shi ma Abdullahi dan Rawaha din ya shahada. To daga nan sai Khalid bin Walid Asadullahi, shi ba ma a ce ya karɓa ba. A nan wani karatu ne yake zuwa da muke karanta muku tintini. Kai musulmi masoyin manzan Allah, inda duk kaga za ka yi wa addinin musulunci aiki, yi aiki. Domin akwai abin da za ka shigo da sigar aiki ake ganin kamar wata ni'ima ce, ba ma za a yi ma izinin ba. Soja malamin kansa. Wannan Khalid bin Walid ya ja rundunar, shi ya samo nasara kuma aka dawo. Khalid da ya zama wato zaki na Allah, yana samun nasarori, amma a ƙarshe sai a gano a jikin hularsa gashin manzan Allah ne a jiki. Tawassuli da gashin manzan Allah. Kasan shi manzan Allah zai aski raba gashin ake. Kuma ba alƙur'ani ne ya ce karɓa, su suka yi, annabi ya ce ta yi daidai. Sahabbai kenan. To wannan shine dai magana Jafaru. Lokaci ya yan uwa. Kun san kamar yadda muka faɗa, taɓa kalashe al'amuran suke gaskiya. Eh, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Ga lambar waya nan dangane da lamarin haɗuwa: 070 36 23 27 21. Gobe sai mu ɗora akan walaiti a kunar yau turbata na ali, ina ma ni turɓayar ƙasan takalmin annabi, ba ma takalmin ba. Shi Ibrahim burinsa ya zama turɓayar ƙasan takalmin annabi. To a nan na nesa da na kusa sai ya tsaya yi tsit. Shehu Ibrahim al'amarin annabi ke gaya mana wannan. Kaga idan ka ji wani ya sa rigar sunan shi na shehu ne ya faɗi sama da haka, to ba shehu ne ya sa shi ba, bai fahimci shehu ba. Kai kuma daga yau kaji shi shehu fata ke zama ƙurar takalmin annabi. Wani gurin zaka ji na walau kuntu na alalil amini la tammali. To yan wa dai lokaci ya riga yayi, dole tsaya anan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.